Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutanen Najeriya, ku sani ba za mu taɓa samun 'yancin kai a haka ba. Gashi mun fito yau Asabar, yau rana ta biyu. Amma mutane kowa ya zauna a gida saboda bai san kowa, bai san me yake ba.
Wannan dai irin abin da yake faruwa kenan a cikin ƙasar ta Najeriya, yayin da aka ɗau matakin fita zanga-zanga domin magance wasu matsaloli, sai kuma aka hango cewar ai 'yan ƙasar Najeriya ɗin suna da saurin gajiyawa a dangane da zanga-zangar da ake fita a yanzu haka. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma kallon wannan bidiyo, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika dai 'yan ƙasar Najeriya sun gaza a dangane da yanayin yadda suka ɗau alkawarin cewa za su ba wa ƙasar Najeriya kariya ta kowane ɓangare. Yanayin yadda aka ɗau mataki irin na fita zanga-zanga, duba da irin yadda yunwa ta addabi ƙasar Najeriya da kuma talauci tare da abubuwa mabambanta waɗanda suke marasa daɗi. Amma a yanzu haka abin takaici, abin ban haushi shine an fara fita zanga-zangar, amma yanzu haka waɗansu sun fara kawo koke akan cewa waɗansu ba sa ba da haɗin kai a dangane da zanga-zangar. Zanga-zangar duka-duka an yi ta kwana ɗaya ne, amma kuma an ƙi a fito a ci gaba da zanga-zangar, kamar da yadda za mu saka muku wannan bidiyo ku gani.
Ku sani ba za mu taɓa samun 'yancin kai a haka ba. Gashi mun fito yau Asabar, yau rana ta biyu. Amma mutane kowa ya zauna a gida saboda bai san kowa, bai san me yake ba.
Tsoro ne 'yan daudu kawai.
Bai san me yake ba. Yanzu ka duba ta haska mun can ka gani. Bal ake yi. Duk bal ake yi. To ku sani cewa ba za mu taɓa samun 'yancin kai a haka ba. Dole Najeriya, dole shugabanninmu, dole su raina mu. Dole su raina mu. Ku sani sai mun fito mun yi mun zo da ƙarfinmu, sannan kuma za mu sami 'yanci. To ku sani kowa yana gida, kowa ya ji tsoro, babu wanda.
Wannan bidiyo yana ɗauke da yanayin yadda waɗansu 'yan ƙasa Najeriya suka ɗauko haɗe da nuna fushinsu a dangane da rashin bada haɗin kai, musamman ma kuwa jihar Kano yayin da aka sa mata kafiyo a yau, da kuma sauran jihohi da aka sa masu kafiyo. Sai dai an ce babban dalilin da ya sa aka saka dokar ta ɓacin a jihohi da dama, jihohin sun kasance jihohin da aka samu tashin hankali haɗe da hargitsi. Wannan kuma idan dai har za a ci gaba da haka, to fa lallai babu shakka ba zanga-zanga za a yi ba, za a iya kiranta da ta'addanci. Akan haka shugabannin Najeriya suka ga ya kamata a ce sun dasa wannan dokoki a ko'ina, wanda an ba da damar yin zanga-zanga ga gwamnonin jihohi akan cewa su yi ta lumana. Sai dai kuma al'umma sun gaza cikawa gwamnonin nasu wannan alkawari da suka ɗauka, inda ake fitowa ana fashe-fashe, ana rusa shaguna, ana ɗiban kayayyakin abinci, haɗe da sadaukarwa. Wacce irin sadaukarwa kuwa? Sadaukar da rai akan mutum ya yi ta'addanci da sauransu, wanda har ma ake rikicin faɗace-faɗace irin na daba. Lalle wannan baya ɗaya daga cikin tsarin zanga-zangar da aka ce za a gudanar a ƙasa Najeriya. Waɗansu kam yana ɗaya daga cikin abin da ya sa suka koma gida, suka je suka zauna, suka kasa fitowa zanga-zangar. Waɗansu takaicin abin da ake aikatawa ne, waɗansu kuwa suna fassara hakan da cewa babu 'yan kishin ƙasa a cikin Najeriya, ba wai gaske bane ana kishin ƙasa. Ko da sun fito, ba lalle a samu 'yan da za su fito a fito na fito wajen ganin cewa an yi zanga-zangar ba. A yanzu dai haka ƙasar Najeriya ta shiga wani hali haɗe da firgici a dangane da abubuwan da suke faruwa, wanda an fara zanga-zanga da farko ta lumana, wanda kuma sai lamari ya zo ya canja. Dama kuma akan cewa yayin da kiɗa ya canja, dole ne za a ga takon rawa ya canja. To a lokacin ne ita ma gwamnati ta ga ya kamata ta ɗau mataki irin wanda za ta iya. Yanzu dai haka an rarraba jami'an tsaro a su kansu jihohi waɗanda suka fuskanci wannan tashin hankali da ƙalubale a yayin da ake gudanar da zanga-zangar. Lalle babu shakka an kafa dokar ta ɓaci a jihohi manya-manya na Najeriya, wanda kuma hakan ya iya kawo maslaha ga abin da ake nema. Sai dai kuma maslahar, idan dai har talaka yana so burinsa ya cika a dangane da shugabancin ƙasa, kamar yadda aka ɗebi wa'adin kwana 10 na cewar za a yi zanga-zanga, to fa lalle a cika wannan wa'adi ba tare da gazawa ba. Sai dai kuma tunda an saka dokar ta ɓaci, kaga babu mai fitowa wani abu ya faru da shi. Lalle ran talakawa ya ɓaci, haka zalika na shugabanni, shi yasa ma har wannan abubuwa suke faruwa. Fatanmu Allah Ubangiji ya tsarkake mana zuciya daga Shiga cikin waɗanda suke da burin ganin cewa ƙasar Najeriya ta tarwatse. Duba da wannan al'amari, babban al'amari ne wanda ya kamata a ce mu mun yi duba na haƙiƙa, musamman 'yan arewacin Najeriya, ga irin matsatsalun da suke faruwa, wanda ana so a gaya wa gwamnati, to fa ba za a gaya mata ta haka ba, wanda ake wa gwamnatin asara haɗe da al'ummar gari. To lallai babu shakka zanga-zanga ya kamata a ce an ƙara ba da iko da kuma dama akan cewa a je a ci gaba da yi, duba da abu ne na ƙwatar 'yanci, kuma duk sauran ƙasashe suna yi. Haka zalika talakawa yana da kyau a ce sun zabura akan maudu'i guda ɗaya na ganin canji a cikin ƙasar ta Najeriya, ba wai akan maudu'i yanda zan yi in samu ba ni kaɗai, wani nawa bai samu ba. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da ƙasa Najeriya da irin firgici da halin kunci na rayuwa da aka tsinci kai tare da zanga-zangar da ake gudanarwa a cikin ƙasa Najeriya akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.